Tambaya ce mai kyau. Ya ce mun yi batun rafkanuwa, idan an yi rafkanuwa a sallah a mutum zai yi sujjada. Sai ce to idan har misali a ce raka'a guda ka manta su kutum ɗinta baka yi ba, idan aka ce raka'a guda ka manta su kutum ɗinta baka yi ba, to idan ka yi sujjadar ƙabli ko ba'adi za ta isar maka ko ba za ta yi ba? To idan har mutum ya manta da raka'a guda, mun gane, to ba zai yiwu dan ya yi sujjada ba'adi ko ƙabli, wannan sujjada ba'adi ko ƙabli ta zama ta isar masa. Abinda dole zai faru sai dai ya tashi ya je ya cikato raka'a ɗayansa da ya bari. In ya cikoto raka'a ɗayansa da ya bari, to a wannan lokacin sai ya dawo, idan ya kammala kuma sai ya yi sujjada ba'adi. Saboda idan mun lura, ƙaddara raka'a uku yayi a asuba, a ishani ko a zahar ko la'asar, raka'a uku ai an rage raka'a ɗaya ba, to sai aka ce kuma ka manta ka yi sallama. Kun ga ko ka tashi ka cika to raka'a ɗayanka, ai ɗazu ka yi sallama a gurbin da ba gurbin sallama. To a wannan gabar, wannan ƙarin sallamar da kai shi zai sa ka yi sujjada bayan sallama. Wannan shine, Allah ya taimake mu.